A yayin da malaman addinin Musulunci daga ɓangare daban-daban ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu tare da yin tsokaci game da ajiye jagorancin limanci da shahararren malamin addinin Musuluncin nan kuma malamin Wahabiyya Izala, wato Sheikh Professor Mansur Isa Yelwa ya yi na jagorancin limancin babban masallacin jami'ar nan ta Bauchi, wanda ya yi ajiye aikinsa sakamakon gurbi waje da hukumar jami'ar ta ba wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya da su gina masallacinsu su ma su dinga ibadar Allah yacce suka fahimci addinin Musulunci, wanda wannan hakan ya sa shi shehin malamin ya ga shi ba zai yadda hakan ta faru ba, inda ya bayyana cewa shi yana ganin haka zai kawo rarrabuwar kai, saboda haka ya ajiye aikinsa na limanci da yake jagoranta, ba zai kuma dawo ba. Har ya ba da bayanin cewa kada wanda ma ya kira shi a waya ya ce zai ba shi haƙuri, in aka ga ya dawo ya ci gaba da karɓar wannan jagoranci na limanci, to sai dai in hukumar makarantar jami'ar ta Bauchi ta janye ba wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya wannan fili don su gina masallaci. Inda al'umma da dama ta kowane ɓangare suke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu. A yanzu haka shahararren malamin addinin Musuluncin nan kuma malamin Laraba da baƙaƙen fata, malami daga Jami'atul Azhar ta ƙasar Masar, wato Egypt kenan, wato a Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari, shi ma ya fito ya yi tsokaci akan wannan dambarwa da ta taso, wannan ƙadiyya da ta taso, inda malamin ya yi bayanai masu yawa tare da kawo tarin hujjoji akan wannan ƙadiyya. Insha Allahu jama'a, ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Albarka TV don kawo muku cikakken tsokacin da a Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya yi daga ƙasar Masar.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takaitaccen tsokaci game da jawaban Profesa Liman na babban masallacin Jami'an Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi. Mun sani cewa ya yi jawabai game da abin da ke faruwa a jami'ar, na cewa an ba da wani fili ga ɗaliban makaranta sufaye 'yan Tijjaniya da nufin su gina masallacin da suke da cikakken lasisi a ciki na yin wazifa da zikirin Juma'a. Wanda shi wannan profesan ya nuna damuwansa da fushinsa da jin haushinsa da abun da aka yi ta ɓangaren ba a sanar da shi ba, da ta ɓangaren cewa wannan abun da aka yi yana rusa abin da yake ginawa, har yake cewa ba zai yadda yana gini wani yana rusa masa ba. To ni wannan jumlar ita nake so in tsokaci a kanta, kuma ita ta jawo hankalina akan jawaban nasa gaba ɗaya. A matsayinsa na wanda yake jagorantar musulmai gaba ɗaya, ya ije izalarsa a gefe, baya kawo izala makaranta, baya yadda a yi izala a makaranta, kaman yana ƙoƙarin abin da yake yi a masallacin shine abin da duk musulmai suka yarda da shi. A matsayinsa da yake da wannan iƙirarin ko yake wannan iƙirarin, to ai ko yin wazifa da zikirin Juma'a ko keɓance wani wuri da za a rinƙa wazifa da zikirin Juma'a ba zai rusa wannan aikin ba. Wazifa da zikirin Juma'a baya karo da abin da duk musulmai suka yarda da shi. Musamman a ce ba za a zo inda sauran dukkan musulmai suke haɗuwa ba, wani wuri a gefe za a yi, wanda ba wanda zai je wajen sai wanda yake wazifan ya yarda da wazifa. Ba yadda za a yi wannan ya zama rusawa ga abin da kake yi, in dai da gaske shi kake yi. Wannan jumlar da ya faɗa, ni ina fahimtar ta a matsayin ta nuna ma duniya cewa abubuwan da ya faɗa ba gaskiya ba ne.
Izala yake koyarwa, izala yake gina ma jama'a, duk da yana dubarbarin da wasu ba za su iya gane hakan ba. Domin wazifa da zikirin juma'a ba za ta taɓa zama rusawa ga abin da duk musulmai suka haɗu a kansa ba. Wazifa da zikirin juma'a kishiya ne na izalar da yake gina ma jama'a. Saboda haka shi kuma ba zai yadda ba, yana gini ana rusawa. Me ya rusa ginin nashi shine wazifa da zikirin juma'a. Ni wannan shi yafi jawo hankali na a maganarsa. Wanda wannan magana nan nasa ne yake ƙara tabbatar da haƙiƙar da muka sani muke faɗanta a ko'ina, da cewa duk a ɓangarorin da ake da su na musulunci ba ɓangarorin da ba su yadda da kansu ba irin 'yan izala ko wahabiyawa. Ba su yadda su fito da abin da suke kai a nuna ma jama'a ba, sauran su ma su fito da nasu, duk mai hankali ya gani ya ɗauka ba tare da hayaniya da zage-zage ba. Yanzu a nan ƙasar Masar, ƙasa ce wadda sufaye sun fi rinjaye a cikinta. Duk wani jagora na addini a ƙasar Masar, tun daga Shehul Azhar zuwa manyan mataimakansa, zuwa ministan ɓangarorin addini, zuwa mufti, duk wani matsayi na addini, daga cikin sharaɗoɗin da suke dubawa ma sai sun duba cewa mutum sufi ne. Wanda ba sufi ba ne ba za a taɓa bashi irin wannan matsayin ba. Zai dai zama malamin jami'a, zai iya zama limami, amma ba zai zama yana da babban matsayi ba. To ƙasar Masar, mafi yawancin lamarin addinin Masar sufaye ne, amma hakan bai sa su hana wahabiyawa su yi wahabiyancinsu ba. Suna da masallatai, suna da mu'assasai, suna da marakis, suna tallata abubuwan da suke kai, saboda sufaye suna da siƙa da abin da suke kai. Ga nasu duniya tana kallo, kai ma ka fito da naka. Kowa hankalinsa da zuciyarsa ta yi aiki wajen zaɓen wanda ya natsu da shi, ya bauta ma Allah da shi, hankali kwance. Wanda wannan idan ka ɗauko Saudiyya ka auna ta da Masar, za ka ga saboda wahabiyawa ba su yarda da kansu ba, su taɓa yarda da hakan ba. Dole da doka da ƙarfin tuwo abin da suke kai shi kaɗai za a tallata ma jama'a. Suna kallon cewa duk wani ɓangare na musulunci idan ya fito da hujjojinsa da abin da yake kai, to zai shafe su. Ba su yarda da abin da suke kai ba. Shi yasa a Saudiyya ba za su taɓa yadda ga wanda ba Bawahabiya ba ya zo ya wani abu na addini, zawiya ce, makaranta ce, masallaci ne, a'a. Tare da cewa mafi yawancin sufaye su ba masu magana ba ne. Shi sufi zama kawai zai yi zikiri, ya ma annabi salati, ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma zai kira kowa ba, amma zukatan mutane su da kansu suke kawo kansu wajen sufaye. Sufin gaske ma baya da'awan a zo a bi shi, baya kira. Wallahi mu mun taso mun gani, tare da ba wani shekaru muke da shi ba. Mafi yawancin shehannan ɗariƙa ba sa kiran kowa ya zo ya anshi ɗariƙa, amma haka ake zuwa a same su. Idan mutum ya zo ma ya ce a bashi ɗariƙan, sai an ja mai aji. Ka je ka sake tunani, ka nemi izinin iyayenka, ka je ka yi istihara. Mafi yawancin muƙaddamai mun gani ba sa ba da ɗariƙa zuwan farko. Sai ka je ka dawo, ka je ka dawo, an ja maka aji. Wani zai wata 3 yana bin shehi ya bashi ɗariƙa bai bashi ba. Ita ɗariƙa, sufanci ba tallata ake ba. Fiɗirar mutane da Allah ya halitta ita ke jefa su zuwa ga sufanci. Yanzu wallahi su wahabiyawan sun sani, da a ce gwamnatin Saudiyya za ta ba sufayen Saudiyya daman su buɗe zawiyoyi, su yi auradan ɗariƙansu, su yi abubuwan ɗariƙansu ba tare da rigima ba da tashin hankali da komai, kuma su ba 'yan ƙasa dama kowa ya yi abin da ya gamsu da shi, ba doka ba kaza ba kaza, shekara 4 kawai, wallahi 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 so uku ina tabbatar maka Makka da Madina da mafi yawancin garuruwan Saudiya sai sun koma kaman Kano wajen yawan zawuyoyi da yawan wazifa da zikiri da hadda bandiri ma da sauransu. Saboda zukatan mutane, sufanci fiɗira ce, sufanci na gaske, sufanci na zikiri, wuridi, Sufanci na gyaran zuciya, sufanci na ɗabi'u masu kyau, sufanci na san manzon Allah da iyalan gidansa da sahabbansa da bayan Allah, fitira ce ta musulmi. Ba sai an yi da'awa ba musulmai suke zuwa. To shi yasa shi wannan profesan yake kallon cewa ba da wurin da za a yi wazifa da zikirin juma'a rusa masa aikinsa ne gaba ɗaya. Tare da cewa in an ba da wannan wajen, wallahi yadda aka saba sai an ci gaba da tsangwaman 'yan Tijjaniya. Kallon banza, maganganun banza, cutarwa duk wanda za a iya. Ba wanda kuma zai je wajen sai wanda ya yarda da abun, ya gamsu da abun. Wanda bai gamsu da abun ba ko kaɗan ba zai je ba. Yanzu a wannan jami'ar da malamin nan yake akwai filayen wasanni, akwai filayen abubuwa iri-iri, akwai wajen da 'yan mata da samari suke haɗuwa su yi abun da suke so. Masha'a iri-iri, duk bai zama yana rusa masa aiki ba, bai zama yana gini ana rusawa ba. A'a, sai a yi wazifa a yi zikirin juma'a shine rusa gininsa. So shi yasa wannan aƙida ce da muke kanta 100%. Duk inda ka ga wahabiyanci yana trending, yana jawo hankalin jama'a, to wallahi ƙarancin ilimi ne ko kuma ƙarfin doka gwamnati suke da shi wanda suke cilasta ma mutane sai sun yi wannan wahabiyancin kamar Saudiya, ko kuma inda ya zama akwai ƙarancin ilimin. Yanzu a Najeriya ai ba yau wahabiyanci ta shigo ba, shekara kusan 40 ko sama da haka ta shigo Najeriya, amma ina take a zamanin mazan jiya? Kowane gari za ka je ka samu jami'o'i sama da 100 na sufaye. Abin da nake nufi da jami'o'i, zawiyoyi, ana karatu tun daga ƙawa'idi har muktasar. Shehin zawiyan zai zauna tun daga safe har azahar, wani har la'asar, yana koyar da littattafan fiƙihu, yana koyar da littattafan lugha, yana koyar da littattafan tafsiri. Lokacin wazifa ai wazifa, lokacin zikirin juma'a ai zikirin juma'a. Kuma karatun ake yi. Duk wanda ya zo neman karatu za a bashi karatu, ko da ba wahabi ne, ko da ba sufin ba ne. A lokacin wayannan mazan jiya ba sa tallan ɗariƙa, in ka zo ka ce kana so ka shiga ma sai sun ja maka aji. A haka suka yi ta tafiyarsu. Wahabiyancin ina ta shiga? Amma a lokacin da muka samu a Najeriya muka samu intikasa na da yawa zawiyoyin da shekara 10, 20 baya da ya wuce ana zama karatun zaure tun daga asuba har azahar ko la'asar, za ka ga an koma ba a komai yanzu, ba a iya zama awa ɗaya biyu a ba da karatu. Da ya zama an koma sai dai kawai janibin jazba kawai shi yake trending a zawiyoyin, diwani, abubuwan da suka yi kama da haka, ‘yan mandiri, a zo a yi raye-raye, a yi abubuwa wanda duk sufaye suke yaƙata. Wannan shine yake ba daman sufaye wahabiyawa suke trending ɗin da suke yi. Amma da zawiyoyinmu za su koma irin zawiyoyin jiya, ba wasa, daga karatu sai ibada, karatu kowa ya zo a yi masa karatu, lokacin ibada kowa ya zo a yi ibada, lokacin wazifa da zikirin juma'a da tijjaniyawa kawai suke yi, ‘yan Tijjaniya su zo a yi da su. A ce duk zawiyoyi za su koma irin shekara 20 baya, shekara 20 baya zuwa 25, 30 da muke tuna ta da kyau. Wallahi ko kaɗan wahabiyawa za su rasa waye zai tunkare su, waye zai karɓe su, waye zai kalle su. Ko yanzu ma ɗin da suke kallon suna trending, suna kallon kamar sun gama gari sun yi komai, wallahi a social media, wallahi a social media. Amma har yanzu in za ka je ka koma anguwannin mutane ka ga inda suke rayuwa, wallahi za ka samu anguwan da suke da gida sama da 100, amma a anguwan nan ba gidan wahabiyawa 10. Ko kwanan nan ɗan rigingimun masallatai a garinmu na Zaria, limamin Juma'a ya faɗi a anguwan Fatika, ina ga yana cewa ko ba mutum 20 ne ko ba mutum 30 ɗan izala a anguwan, kuma sun wuce mutum 1000 'yan anguwan. Haka idan ka je irin su Kano, ka je irin manyan garuruwa, za ka samu anguwannin da ba ɗan izala 10 a anguwan. Haka in ka koma karkara ƙauyuku, za ka samu ƙauyuku da yawa wanda ba ɗan izala ɗaya, ni na san su har yanzu.
Ƙauye wanda a ƙauyen akwai mutane mazaje sun kai 200 zuwa 300, amma ba ɗan izala ɗaya. Ƙauyuka da yawa a jihohi mabambanta a Najeriya. Amma social media da yake yawanci 'yan boko ne, sun san yadda za su yaudari 'yan siyasa da mutane kamar cewa ko ina su ne, shine ake ganin abin da ake gani. To kiran da nake yi ga 'yan uwanmu sufaye 'yan Tijjaniya, ku tafiyanku na aiki ne ba na surutu ba, tafiyanku na ɗabi'u ne masu kyau, tafiyar ku ta soyayya ce. Har maƙiyi ma shi sufi sansa yake, sufi baya da maƙiyi, ko maƙiyinsa ma sansa yake da alkhairi. To ba ka da abin da yake rusa wahabiyanci kamar yadda wannan professor yake cewa irin a zauna a yi zikiri. Zaman zikiri yana rusa wahabiyanci fiye da yadda za ka zauna kai munazara, kai muƙabala, kai ta raddi, kai ta kaza kaza sama da 100. Ku zauna kawai ku wazifa, ku zikirin juma'a cikin natsuwa, cikin ikhlasi, cikin shurutu, cikin sifatu da magabata suka shimfiɗa. Ku gani, daga zikiri da ibada sai karatu, haka magabatanmu suke. Ba abin da yake ba wahabiya gindin zama, suke watsuwa, suke abin da suke so, irin wannan tafarkin na magabata. Kullum sakin shi muke yi, muna ɗauko wasu abubuwa da suke birge mu ko suke birge mutane. Allah shi gyara mana, ya haɗa kan al'ummanmu, ya ba mu yalwan ƙirji. Musulunci duk inda aka samu musulmai, in dai ba gwamnati za a sa ƙarfin tuwo ba, to ba zai yiwu a yi addini da abu ɗaya a wajen ba. Sai ka samu wanda zai fi karkata da janibin sufanci, sai ka samu wanda zai fi karkata da janibin salafanci, sai ka samu wanda zai fi karkata da janibin shi'anci. Waɗannan ɓangarori guda uku zai wahala a samu inda musulmai da yawa suke addini baka same su ba. To in dai mutum yana son ma kanshi kwanciyar hankali, yana so ya tsaya a matsayinsa kai ya ɗauko aikin Allah, saboda Allah ya so duk mutane su zama sufaye da sun zama, da Allah ya so duk su zama wahabiyawa da sun zama, da Allah ya so duk su zama musulmai da sun zama. Allah ne bai san hakan ba. Kai kuma ka ce dole sai an yi hakan, to kana so ka ɗauko aikin Allah ka ɗaura ma kanka, ko kana so ma ka ɗauko haƙƙin Allah ka ba kanka da lugan da wahabiyawan suke amfani da shi. Allah shi gyara mana. Sallallahu ala nabiyil karim.
To alhamdulillah ‘yan uwa, a Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari kenan, malami daga Jami'atul Azhar ta ƙasar Egypt, malamin Laraba da baƙaƙen fata aka saurara a yayin da ya yi tsokaci akan wannan dambarwa da ta taso ta ajiye aiki da aikin limancin masallacin jami'ar nan ta Bauchi wanda shi Prof ya yi, Prof Yelwa ya yi. An ji yacca shehun malamin ya kawo tarin hujjoji akan wannan ƙadiyya. To fatan mu a nan Allah Ubangiji ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Albarka TV don ci gaba da kawo muku abubuwa masu muhimmanci. Sannan kada a manta jama'a, daure a yi mana subscribe, a danna mana subscribe. Wannan kamar yacce muke faɗi, sabuwar tasha ce wacce insha Allahu za mu dinga kawo muku abubuwa masu matuƙar muhimmanci a cikinta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.